So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na fatawa. Shirin da yake karanto tambayoyinku ga manya-manyan malaman mu saboda amsa muku su. Yan uwa masu kallo da sauraro, a yau bi idnillahi za mu kasance tare da babban malamin mu a Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, wanda zai amsa muku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muna marhabin da kai.
Ya oke to.
Alhamdulillah. Insha Allah yawa masu kallo da sauraro, Dr. Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris shi zai amsa muku tambayoyi na yau.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ji.
To ina ganin
Masha Allah.
Layin mu da malam yana da matsala. Assalamu alaikum malam. Ta uwa masu kallo da sauraro, za mu sake kira malam bi idnillahi kafin ya iso. Za mu yi amfani da wannan dama mu isar da ta'aziyyar mu zuwa ga malamin mu Sheikh Ishaq Yunus, wanda Allah ya yi ma kanan mahaifinsa rasuwa, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi ya sa kuma aljanna ce makomarsa. Muna roƙo Allah kuma Allah ya ba su malam haƙuri akan wannan rashi da suka yi. Allah ya saka, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Na'am malam, assalamu alaikum malam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am malam, kuna ji na?
Ina jin ka.
Tayyib, tamam. ‘Yan uwa, kafin mu fara karanto tambayoyin naku, muna ba da haƙuri akan wannan jinkiri da muka samu saboda yanayin waɗansu matsaloli da muka yi fama da su, da fatan dai za ku gafarce mu akan wannan jinkiri saboda mun shigo a makare. Insha Allah za mu fara karanto da tambayoyin kai tsaye, sannan kuma za ku ci gaba da turo da tambayoyinku a kan lambar mu ta WhatsApp, haka ma za ku iya bibiyan mu a shafin mu na Facebook. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Tambayar mu da zan fara da ita yanzu na a cikin shirin namu na fatawa daga Malam Ali Mai Famfo daga Magarya, Jamhuriyar Nijar, yake cewa malam, idan mutum ya yi niyyar aikin hajjin tamattu'i sai aka kai shi Saudiya ranar 8 ga wata, ya zai hajjinsa? Zai fara hajjin ne sai ya umara bayan ya gama hajji, ko ku a tun da ya yi niyyar tamattu'i dole sai ya yi umra kafin nan ya zo ya aikin hajji? Allah ya saka da alkhairi.
To bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Akan tambayan mai tambaya akan cewa ya niyyar tamattu'i. To shi tamattu'i kamar yadda aka sani shine mutum ya aikin umra ya sauke, ya yi duk abin da ya haramta masa, sa'annan kuma ya sake daga baya ya ɗauki niyan aikin haji. To lura da cewa kamar yadda tambayarsa ta zo cewa a makare ya shigo wato Makka kenan.
Na'am.
Wanda shine ranar 8 da ake cewa ranar tarwiyya.
Ranar Tarwiya.
Wanda rana ne da ake ɗaukan niyan aikin haji don fita Mina, a ranar ake fita Mina. To a wannan yanayi nasa idan ya shigo Makka yakan iya aiwatar da umransa, saboda daga miƙatinsa can a niyyarsa umra ya yi niyya.
Na'am.
Da yau niyyan umra, shigowarsa Makka ranar 8 zai iya gabatar da aikin umransa ya sauke. Ya yi aski, ya yi komai, sa'annan kuma a ranar ya sake ɗaukan niyyan aikin haji. Wanda wannan shine ya yi tamattu'in da ake bukata.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Kenan idan ya shigo ran 8, ba dole sai ya je ya yi zaman Mina wanda ake ranar tarwiya, zai iya wuce a kai tsaye a filin Arafa?
Eh, zai iya wuce wannan kwanan, ba wajibi ba ne. Babu komai akan wanda bai yi wannan kwanan ba. Dalili kuma hadisin da ya tabbata ko hadisai biyu da suka tabbata a Sunan na Abi Dawud, akwai hadisin Abdurrahman bin Ya'mur, akwai kuma hadisin Urwat bin Mudarris. Yake cewa waɗannan hadisai duka annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Abdurrahman bin Ya'mur yake cewa hajji shine ranar Arafa. Duk mutumin da kuma shi hadisin Urwa ibn Mudarris ya zo cewa ya ce wa annabin Allah ya fito daga fai, daga fai ya fito, a fa'i ne shi yake cewa ya taho bai bar wani tudu ko kori ba face ya tsaya a kansa, ya wahalar, ya wahala, ya wahalar da abin hawansa, ya je Arafa cikin dare, ya taho cikin daren, ya iya isowa ya zo Muzdalifa dab da asubahi. Shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk mutumin da ya halarci wannan sallah tare da mu, wato sallah asubahi, kafin nan ya tsaya Arafa dare ko da rana, to hajjinsa ta cika, wato aikin hajjinsa ya yi, babu komai a kansa. Kenan wannan ya gwada cewa wannan kwanan Mina, wato idan mutum ba a son a bashi, to amma in wani lalura ya sa ya bashi, babu komai a kansa. Eh, wannan shine.
To Allah ya saka alkhairi.
Saboda haka shi zai iya sauke umransa. In ma bai iya wucewa a wannan daren ya tafi Mina ya kwana ba, washe gari ya wuce kai tsaye zuwa Arafa, wannan babu komai.
Allah ya saka alkhairi, malam. Sai tambayar mu ta gaba daga wata bayar Allah daga Najeriya, take ce: "Assalamu alaikum, don Allah malam, ina son a jawo hankalin maza masu kawo abokanansu gida hira da dare."
Na. Wannan shine tambaya?
Eh, shine jan hankalin da ta ce ayin maza.
To, la shakka wannan mace ta cancanci abin nan, saboda wannan ya gwada wato damuwa da ce da mijinta, da kuma cewa ya kamata a ce mai gida yakan ba wa iyalinsa lokaci. Wanda la shakka idan mutum zai kasance ko da yaushe ya fita da rana, ya ini, ya yi abubuwansa, ya bar gida. To a lokacin da ya dawo gida kuma bai kamata a ce waɗansu sun zo sun ɗauke masa lokacinsa tare da iyalinsa ba. Wanda ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mafi yawa yana cikin gida, yana wato cikin harkokin iyalansa, kamar yadda ya tabbata a Sahihul Bukhari, hadisin Aisha, an tambaye ta ya annabin Allah ke kasancewa a gida. Yace idan yana gida yakan kasance cikin hidiman iyalansa, in an kira sallah sai ya tashi ya fita sallah. Saboda haka kamata yayi su masu hiran kansu su ma sun baro iyalansu, abokanan da suke baro wato iyalansu su ma su zo gidan aboki, wannan ba ɗabi'a ce da aka sani magabata suke da ita ba. Wanda ya tabbata a Sayan Muslim, wanda ya zo Bukhari da Muslim, cewa mata yin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ma in hira ne sukan taru ne a gidan wanda annaban Allah ke kwana a gidanta. Za su yi hira zuwa wani lokaci su tashi su tafi. Saboda haka kenan la shakka mutum ya san cewa yana cikin abin da aka ɗora masa na kulawa, wato na ba da lokaci wa iyalansa, ya fahimce su, su fahimce shi, ya dinga lura da abin da ke gudana. Ba wai kawai lokacinsa ko da yaushe in ya shiga gida ban da bacci ba abin da ke shigo da shi gida, babu wani tattaunawa, babu wani hira da yake tare da iyalinsa ba. Saboda haka suna da wannan haƙƙi. Shi yasa annaban Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, kisan Abdullah bin Amr bin al-As, lokacin da shi ya karkace, lokacin ma ba ma hira yake ba, ibada yake yi, rana azumi, dare sallah. Annaban Allah yake ce masa, kasancewa iyalanka suna da hakki a jikinka, yana da hakki a kanka, saboda ka ba wa kowane mai hakki hakkinsa. Saboda ka la shakka iyalai suna da wannan hakki din. Saboda bai kamata mutum kawai ya shagala da abokanansa da hira da su ya kuma manta da abin da ya shafi iyalansa ba. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka alkhairi malam, Allah ya ƙara basira. Sai wannan tambaya ta mu ta gaba daga wani bawan Allah, shi ma yake cewa: "Malam, idan na mallaki abin da zan yi aikin hajji da shi, amma mahaifana dukkan su ba wanda ya samu zuwa aikin hajji, Shin zan biya wa ɗaya daga cikinsu ya je ne, ko a zan biya wa kaina na tafi ni na sauke wajibina ne? Saboda nan a nan wajenmu mu a al'adance idan kai baka kai iyayenka ba ka je, sai a yi ta cece ku ce.
To a wannan al'ada ta ci karo da addini. Abin da yake na aikin hajji, abin da Allah ya faɗa shine istita'a, liman istata'a ilayhi sabila, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar. So daga iyayensa ba su da iko, ba su da hali. Kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas na wannan matar da ta zo gurin manzon Allah take mahaifinta ya tsufa, aikin haji, wajibcin aikin haji ya riske shi, baya iya zama akan abin hawa. Shin me annabin Allah zai faɗa mata, za ta iya masa aikin haji? Annabin Allah ya ce eh. A nan da a ce mutum ba zai yi wa kansa aikin haji ba sai iyayensa sun yi, to da a nan sai a ce a iyayenki ba su yi ba, ke kika fara yin aikin haji. Saboda haka wannan bai da wani asali a shari'a. Abin da aka ɗora mutum shine shi din yana da istifa'a, wato istifa'a yana da guziri, yana da hali, zai kuma yana da lafiyan da zai iya zuwa ya sauke wannan aiki. Batun cewa in ka samu hali sai iyayenka sun fara zuwa, wannan baya da cikin abin da aka lissafa na birrul walidaini. Sai dai kawai mutum ya saka su addu'a in Allah ya samu daman zuwa shi din. Saboda ka baya daga cikin wato abin da shari'a ta gindaya na hakkokin iyaye akan ƴaƴa akan wannan. Abin da yake nan, abin da ya shafi aikin hajji shine mutum shi yana da iko a karan kansa. Saboda Allah ba zai kama shi don yayi aikin hajji iyayensa ba su yi ba, su ba su da iko ne, saboda Allah ba zai kama su da wannan ba.
Allah ya saka alkhairi.
Wannan al'ada wato ta saba shari'a.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Malam, sai tambayar mu ta gaba daga wani bawan Allah, shi ma yake cewa malam, tambaya ta ita ce, idan liman ya yi ruku'i kana zuwa za ka bi shi sai ya taso, idan aka sallame shin za ka rama raka'an ne ko ka samu wannan ruku'in, wannan raka'ar?
To la shakka yadda ake riskar raka'a shine mutum ya riski ruku'in limami. A ƙaulin mafi yawan malamai dama abubuwa uku ne dole mutum ya riski biyu cikin uku. Akwai abin da ya shafi tsayuwa na karatu, akwai abin da ya shafi ruku'i, akwai abin da ya shafi sujada.
Na'am.
Saboda haka dole mutum ya riski biyu cikin uku kafin ya zama na cewa ya riski raka'a. To a nan idan misali shi ya yi kabbara, ya kammala kabbaransa, yana ƙoƙarin kaiwa kafin liman ya yi kabbaran ɗagowa, a nan malamai suke cewa ya riski wannan raka'a ɗin.
Na'am.
To amma in yana ƙoƙarin kabbara kafin ya kammala nashi kabbaran liman ya kabbare tashi, wato ya rasa wannan raka'a ɗin. Wannan shine abin da zai kula da shi. Matukar lokacin da ya kabbara kafin ya idan liman ya yi kabbaran ɗagowa, to dole ya rama wannan raka'a ɗin. Amma ya kammala kabbararsa ta harama, ya sunkuyo liman ya fara ɗagowa, to malamai suna ganin wannan ya riski wannan raka'a ɗin tare da shi.
Na'am.
Zai yi la'akari da wannan raka'a ɗin. Wannan shine kaulin jumhurin malamai wanda suke ganin in ya riski wannan kenan zai riski sujada, ya riski biyu cikin uku, saboda haka ya samu wannan raka'a ɗin.
Na'am.
Amma matuƙar liman ya fara kabbaransa na ɗagowa, to shi kenan ya rasa wannan raka'a ɗin.
Na'am. Allah saka alkhairi. Malam, ana akwai wata mas'ala da ake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ko da kana matsayin mamu idan kana karanta Fatiha ba karasa ba liman yayi ruku'i, kana jiran sai ka karasa Fatihan ta sannan kai ruku'i ka bi liman. Wani lokaci kafin liman, kafin ka karasa Fatihan taka liman yana tasowa, kai ko za ka yi ruku'i. Shi ko ya wannan mas'alan yake?
To wannan hadisi am ne, wato hadisi ne na wanda za a iya ɗaukan shi a yakan wato ya game kowa da kowa, sai dai akwai hadisin da suke warewa wanda malamai suke tattaunawa a kai. Wanda sun gina wannan mas'ala game da mamu, malamai suna da ra'ayi guda uku.
Na'am.
Ra'ayi na farko sun riƙe wannan hadisin Ubada ibn Samit da ya tabbata Bukhari da Muslim, haka hadisin Abi Huraira cewa babu sallah ga wanda bai karanta wato Fatiha ba. Sun ce sawa'un limami ne ko mai sallah shi kaɗai ko kuma mamu wanda yake bin liman, karatun Fatiha wajibi ne a kansu.
Wannan ra'ayi ne cikin ra'ayin malamai, da daga ciki akwai Imam Ahmad bin Hanbal da waɗanda suke ganin wannan wato ra'ayi na cewa dole sai mutum ya yi karatun Fatiha.
Na'am.
Ra'ayi na biyu, akwai wanda suke ganin wannan hadisi yana wajaba ne ga limami da kuma wanda ke sallah shi kaɗai. Sai kuma wanda ke mamu idan limami yana karatu a sirrance ba a bayyane ba.
Na'am.
Suna ganin idan liman yana karatu a bayyane to ya ɗauke wa mamu wato karatunsa gaba ɗaya, saboda abin da yake a kansa a nan ya saurari karatun limami, kada ya harɗe karatunsa da na limami ko kuma ya ɗauke hankalinsa daga wato a sauraron da nutsuwa a lokacin da liman ke karatu.
Karatu. Na'am.
So daga suke ganin cewa idan liman yana karatu a ɓoye ne wajibi mamu shi ma ya karanta ko baya jin karatun liman. A ƙauli na uku shine sun ce gaba ɗaya idan wato wannan hadisi yana wajaba ne ga limami da kuma wanda ke sallah shi kaɗai.
Na'am.
Amma mamu sawa'un limamin na karatu a bayyane ko a ɓoye ya ɗauke masa. Dalilin su hadisin da ya zo a Sunan na Ibn Majah, da annabin Allah yake cewa man kana lahu imamun fa qira'atu al-imam lahu qira'a. Wanda ya zo a cikin Sunanun Nasa'i hadisin Abi Ayyub al-Ansari. Saboda haka suke ganin cewa waɗannan hadisai sun gwada cewa idan mutum na da limami, limami ya ɗauke masa. Kenan abin da yake a kansa shine kawai wato ya bi liman, idan liman ya yi ruku'i bai kammala fatihansa ba babu komai a kansa. Wanda za mu iya ɗaukan ƙauli na tsakiya ɗin wanda shi zai iya haɗa dukkan dalilai.
Na'am.
Saboda haka idan liman na karatu a bayyane mutum ya yi shiru, in yana ɓoye ya karanta, amma matuƙar liman ya kai ruku'i to shi ya yanke karatunsa ya bi liman, saboda abin da ke wajibi a kansa shine bin liman.
Na'am.
A hadisan da suka gwada haka, hadisin Abi Huraira, hadisin Aisha, hadisin Jabir, duk waɗannan sun gwada cewa fa idza qara fa ansitu, fa idza kabbara fa kabbir, fa idza raka farka'u, fa idza farfa'u.
Na'am. Masha Allah.
Wato ana son nan take mutum yana bin liman kar ya samu wani jinkiri.
To Allah ya saka alkhairi malam.
Amin.
Muna da wata tambaya ta zo muna daga shafinmu na Facebook daga Malam Garba na Hali Kamba a Kebbi State, yake cewa fatan alkhairi ga jagororin wannan shiri na Africa TV 3 tare da malamai. Yau tambaya ta ga malam shine, me hukuncin namiji mai auren ɗanɗano da zaran ya auri mace bata wuce mako 2 ba yake sakinta ya auro wata matar? Wai yana ikirarin cewa yana da kuɗinsa a hannunsa, mace ba ta yi masa ba, ba dole ta zauna da shi ba, kun ba matsala zai sake auro wata. Me za a ce ma wannan bawan Allah malam?
To la shakka wannan ya saba wa shari'a. Shari'a asali ana gina aure ne ginin da ba a son abin da zai kau da shi. Asali shine aure, kuma ya kamata su waɗanda suke aurar masa su fahimci haka. Duk mutumin da yake haka ya kamata a hana shi. Saboda addini ya ɗora cewa idan mutum ya zo neman aure a binciki halinsa.
Na'am.
Kamar yadda shi kansa mai aure an ya binciki halin wanda zai aura. Shi yasa hadisin Tirmidhi, hadisin Abu Hatim al-Muzani da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman aure a gurin ku to ku aurar masa. Kenan a nan tunda wannan ɗabi'unsa, la shakka wannan ɗabi'a ce da ba wanda zai yadda da ita. A ce yau ka auren masa da ƴarka kwana biyu uku ya sako ta, kaga wannan wulakanci ne.
Na'am.
So daga irin wannan mutum ya kamata a ladabtar da shi wajen hana wato ba shi aure.
Na'am.
Da wannan ba ɗabi'a ba ce. Aure asali ana yi ne, shi yasa annabin Allah ma ya haramta abin da ya shafi muhallil wal muhallal, la'ana Allahu al muhallil wal muhallala la. Hadisin da ya tabbata Sunan Nabi Dawud, hadisin Ali. Allah la ya la'anci wanda yake auren kawai ya auri mace saboda ya sake ta, don wanda ya sake ta uku ya aure ta. Kaga kusan shi yana da wani manufa makila wanda manufan za a iya cewa ai tausasawa ne, taimako ne. To ina ga wanda kawai shi manufansa kawai ya yi auren ya saka ya auri ya saki. Saboda haka wannan hakikatan ba ɗabi'a ce ta
Malam, kamar da ka faɗa akwai matsala su ma karan kansu wajen iyayen, saboda abun kamar an mai da shi auren jari kenan.
Kaga wannan duk wulakanci ne suka jawo kansu. Wannan dai duk ya saba wa addini. Aure ba a gina shi akan haka.
Na'am.
Aure abu ne da yake yana ɗaya daga cikin ginshikin da addinin Musulunci ya zo ya kare su, ya tabbatar da su, su wanzu su ci gaba. Saboda haka kiyaye nasl, wato dangantakan ɗan adam ya ci gaba da yaɗuwa a bayan kasa, shine ta hanyar aure. Saboda idan ko aka wulaƙanta wannan abin, to la shakka an wulaƙanta wani abin da addinin Musulunci ya zo ya bashi kariya, ya kuma tabbatar da shi ya ci gaba da wanzuwa. Wannan shine
To Allah ya saka alkhairi. Malam, sai tambayoyin da suke shigo muna yanzu yanzu na a layinmu na WhatsApp yake ce: assalamu alaikum malam, sunana Bashir Ali. Tambaya ta a nan shine, me hukuncin wadda take shayarwa ko tana ɗauke da juna biyu akan watan Ramadan?
Abin da yake a kanta shine karama azumi.
Na'am.
Bayan ta samu wannan dama na in tana iyawa a lokacin da take da ciki ta yi azumin ta yi, in ba ta iyawa, misali za ta wahala ko abin da take ɗauke da shi zai wahala, to sai ta ajiye ta sha, lokacin da ta samu dama sai ta rama. Haka lokacin shayarwa zai iya yiwuwa tana shayarwan kuma tana iya azumi, ko kuma a samu waɗansu abubuwan da kila ko ba shayarwanta ba, tunda yau akwai abubuwan da suke iya tsayawa a matsayin wato shayarwa ɗin na abin da zai tallafa wa jariri. To an samu wannan, ita za ta iya yin azumi. Saboda haka buɗe kofan cewa kawai misali kawai ta ciyar, wannan babu wani abin da za a iya gina fatawar a kan shi guda ɗaya, saboda mata sukan bambanta a wannan hali ɗin. Saboda haka wannan shine abin da yake a kanta, in ta samu dama sai ta rama kwanakin da ta sha a lokacin da take da ciki ko lokacin da take shayarwa.
Na'am. Allah ya saka alkhairi malam. Har yanzu daga cikin tambayoyin da suke shigo mana yanzu nan yake cewa tambaya ta shine malam, meye matsayin wanda yake hada salloli saboda yana kasuwanci? Sako daga Malam Dan Haru mai sai da takalma a Kofar Wambai, Kano, Najeriya.
Ya saba wa shari'a.
Na'am.
Saboda yabon da Allah ya yi wa 'yan kasuwa, wanda ya kawo su cikin wato mutanen da ya yabe su lokacin da Allah ke bayani akan hasken su, sa'an nan kuma ya faɗi inda za a iya samun wannan hasken. Allah nuru samawati wal ard.
Na'am.
Masalu nurihi ka mishkat. A can sai ce fi buyutin, kaman an tambaya ina za a samu wannan haske da aka ambata, ce fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal.
Na'am.
Ce gidajen da Allah ya yi umarni a gina su, a ƙawata su, a kuma ambaci sunan Allah a cikinsu, ana masa tasbihi ko Wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal, ana masa tasbihi a waɗannan gidaje safiya da maraice.
Na'am.
Sai ya ce rijalu, waɗansu irin mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kasuwancin su ga an yabe su ɗan kasuwa ne, amma kasuwanci saya da sayarwa baya shagaltar da su an dhikrillah wa iqamis sala wa itaz zakat, baya shagaltar da su daga wato zikiri da tsaye da sallah da kuma ba da zakka. Kenan abin da ke wajibi akan mutum, la shakka yana son Allah ya masa albarka a rayuwarsa, a kasuwancinsa, ya kiyaye sallah. Shi yasa can cikin suratul Juma'a Allah ya sake yabon su: idan nudiya li salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a.
Na'am.
Idan an kira sallah ranar Juma'a, to ku bar kasuwanci ku tafi zuwa sallah. Kenan la shakka wannan kabira ce mutum ya wulaƙanta sallah ko ya bar sallah har lokacin ta ya wuce. Da wannan yana cikin wato wa'id mai tsanani. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Da wulaƙanta sallah, mutum ba zai yi ta akan lokaci ba, ya haɗa waɗannan salloli, inda wannan ya saba wa shari'a. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka alkhairi. Har yanzu daga cikin tambayoyin da suke shigo muna yake ce, afwan, assalamu alaikum malam, tambaya ta a nan ita ce, na kasance ina yawan wasuwasi a cikin sallah, sai in ga kamar na yi ƙari ko kuma na yi rage. To malam, ya zan yi? Ina neman ƙarin bayani. Surayya daga Najeriya.
To idan mutum ya yi wasuwasi, wanda wannan wata cuta ce da ba wanda ke rabuwa da ita, ko kuma mu ce akwai shaiɗan da shi aikinsa kenan ya jefa mutum wasuwasi a cikin sallah.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisi Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayanin falalan kiran sallah da iqama, cewa in an kira sallah shaidan yakan gudu, idan aka kammala yakan dawo, idan aka tada sallah yakan gudu, idan an shiga sallah sai ya dawo. Idan ya dawo yakan shiga tsakanin mutum da sallarsa, ya dinga sa shi yana tuna abin da da baya tunawa, ya tuna kaza, ya tuna kaza, a ƙarshe ma ya rikice ya kasa gane shin raka'a ta nawa yake. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan irin haka ya samu mutum, to ya jefar da shakka, ya gina sallansa akan yaƙini, sa'annan kuma ya yi sujada wato bayan sallama.
Na'am.
Idan wannan abin ya faru da shi a cikin sallah kenan, ya jefar da shakkan ya gina akan yaƙin, wanda yaƙini a nan ya danganta, wani sukan ce aƙalla idan yana ganin raka ta biyu ne ko ta uku ne ya saka ta ta biyu, ko in ta biyu ne ya saka ta ta ɗaya, kamar wannan shine yaƙini. Amma dai ya danganta da shi yadda yake ganin cewa wannan shine yaƙini. Ya jefar ya gina sallansa, in ya idar ya sallama ya yi sujada guda biyu bayan sallama.
Na'am.
Idan ko shakka ta faru ne bayan ƙarshen sallansa na tahiya na ƙarshe, to idan wannan waswasin ya same shi a lokacin, wanda wannan shine hadisin da ya tabbata sahih Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, to anan sai yayi sujada biyu kafin sallama, sai kuma yayi sallama, to kabli kenan. Wanda waɗannan sujada guda biyu sukan daidaita masa sallarsa idan ya kasance akwai naƙasu a cikin sallar, ko kuma idan sallarsa ta cika daidai ya yi waɗannan sujada, to za su zama na cewa wulakanci ne da kaskanci ne ga shaiɗan.
Na'am.
Wannan shine abin da ya kamata. Sa'an nan mutum ya yi ƙoƙarin rabuwa da waswasi in duk lokacin da ya fara ya watsar da shi, ya kuma daga cikin magani hadisin da ya tabbata sahihu Muslim, hadisin Uthman bin Abil As, lokacin da ya koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa irin haka yakan same shi a sallah. Annabin Allah sallallahu har ya rikice ma a cikin karatunsa. Annabin Allah ya ce akwai shaidanin da sunan shi Khinzab, wannan shine aikinsa. Saboda idan haka ya faru da mutum yayi isti'ada, sa'annan yayi tofi ta hagunsa sau uku, wato ya nemi tsarin shaidan daga wannan waswasin da yake ji, sa'annan yayi tofi ta hagunsa sau uku ya ci gaba da sallarsa.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi malam. Sai Malam Mu'azu Abdullahi daga Kebbi, tarayyar Najeriya, ke ce assalamu alaikum. Allah gafarta malam, me hukuncin wanda ya je aikin haji amma lokacin da aikin yakan kama sai rashin lafiya ya kama shi, bai samu ya yi wa'ansu daga cikin rukunan aikin haji ba, me hukuncin aikin hajin nashi?
To a yanzu ba mu san wani rukuni ne bai yi ba. Idan kwata-kwata ne bai samu ba, in rukuni ne to aikin babu shi. Amma duk in rukunin da suka gabata, misali ya riga ya samu miƙati, bai samu ya shiga wato wanda yana cikin rukuni, wato shine mutum ya ɗauki ihrami a miƙati. Idan ya yi niyyarsa daga miƙati, idan rashin lafiyan ya soma masa, bai samu ya shiga ya yi ɗawafi na misali umra ko aikin hajjinsa, idan tamattu'i yake wanda zai iya zartewa ya mai da shi wato kirani, ya wuce ya samu dai tsayuwan Arafa, shine babban abin da ya kamata alhaji ya riska. Wanda tambayarsa ya zo a dunkule, idan ya riski Arafa duk sauran rukunin zai iya kawo su, matukan dai ya samu wannan rukuni na miƙati, sai kuma wancan na tsayuwan Arafa. Sauran ɗawafi da sa'ayi waɗannan zai iya kawo su daga baya, wato bayan saukowa daga Arafa.
Na'am.
To amma idan ya kasance rukunin bai iya yin sa ba gaba ɗaya, wato musamman tsayuwan Arafa, to dole ne sai ya sake aikin hajjinsa, babu shi.
To malam, hatta su jifa da sauransu, ko da a ce lokacin ya wuce bai samu lafiya ba, shi ya zai
A waɗannan wajibat ne ba arkan ba ne. Su kwanan Mina, su jifa, waɗannan ba a kiran su rukuni. Waɗannan suna cikin wajibun aikin haji. Kwanan Muzdalifa zuwa kai jifa, da wannan daga baya in ya samu dama zai iya haɗa ya yi jifa. Wannan shi ne.
To Allah ya saka alkhairi malam.
Ko bai samu ba, ko jini zai iya wato yanka, wato ya yi fidiyan waɗannan abin da ya rasa ɗin.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Sai wannan tambaya ta mu ta gaba a zamantakewa ne. Wata bar Allah da ta tura take cewa ni da mijina, ni da mai gidana ne muka samu saɓani wanda ta kai har ya kai ga kowa ba ruwan wani da wani tsakaninmu. Sai gaba ya neme ni akan mu shirya tsakanina da shi, ni kuma na ga cewa gaskiya ba zan iya komawa zaman irin wanda muka yi a da ba, saboda shi baya son gaskiya kuma ya fi son 'ya'yansa akan kowa, ko da suna laifi baya iya yi musu hukunci, shi yasa yaran ba su darajanta mutane ko kaɗan. Shin malam, na yi laifi akan wannan hukunci da na ɗauka akan cewa ba zan sake dawowa a kansa ba?
To,
Cewa ƙaurace mata da ta yi, ƙaurace mishi da ta yi.
To a nan la shakka a shi aure shi yasa ake gina shi akan a nemi aure, saboda wato a samu jituwa kuma a samu fahimtar juna kafin a fara zama.
Na'am.
Kuma shi zama dole ne akan samu saɓani.
Na'am.
Kuma a saɓanin nan ba wai saɓani ne da zai kai ga cewa kowa ya kaurace wa juna ba, wanda asalin kauracewa ma ɗan uwanka musulmi bai halatta ka kaurace masa sama da kwana 3 ba, wanda wannan haramun ne, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa hadisi Abi Ayyuba da ya tabbata Bukhari da Muslim cewa bai halatta ga musulmi ya kaurace wa ɗan uwansa sama da kwana 3.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka la shakka wannan kauracewan yayi muni, wanda kamata yayi ɗayansu ko musamman ita wanda ta hakkin mijin ya fi nauyi a kanta sama da shi yadda yake, ya kamata ta yi ƙoƙari, wanda hadisin da ya tabbata a Mustadrakul Hakim, hadisin Mu'adh bin Jabal da yake bayanin hakkin miji akan mace, har annabin Allah yake cewa ko da a ce ita wato shine mai laifi, ita ta bashi haƙuri, in ya karɓa falillahi alhamd, idan bai karɓa ba ta samu uzuri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Na'am.
Kada ta yadda ta nuna ɓacin ranta ko ta faɗa masa maganganu a gabansa. Saboda haka ta fahimci cewa lallai wannan aure da take yi aure ne na ibada.
Mm.
Sa'annan shi kuma ya kamata ya ji tsoron Allah, ya san cewa wannan abin nan hakkin da Allah ya bashi da ɗaukakan da Allah ya bashi a kanta, wannan ba dama ce da Allah ya bashi cewa shi ya wulaƙanta wani ko ya ci mutuncin wani ba, musamman abin da ya shafi iyalansa.
Mm.
Shi ya kamata ya san cewa mace yadda Allah ya yi ta ba kamar yadda namiji yake wajen tunani da sanin ya kamata ba.
Na'am.
Saboda haka bai kamata a ce ita in ta ɗauki wannan matsayi wato a shi kanta ya biye mata akan wannan ba. Saboda haka kamata ya yi su san cewa zamantakewa musamman tsakanin miji da mace akan iya samun saɓani, to amma a san cewa zama ce ta ibada, zama ce ta amana, zama ce ta haƙuri da juna, wadda shi yasa Allah ya sifanta shi da cewa sutura, kowa sutura ne ga ɗan uwansa.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka bai kamata a ce sun ɗauki wannan mataki. Sa'annan ita idan ta fahimci cewa la shakka ba za ta iya cika masa hakkinsa ba bayan sun samu wannan, don ba ta faɗi maganar rabuwa ba, don cewa ta yi ya nemi su sulhunta.
Mm. Duk da akwai abun nan.
Shin ta koma gidansu ne ko menene har ya kai ga cewa ta ya nemi su sulhunta?
Mm. Mm. Ta ce akwai bayanin yana da tsawo sosai dai ta dunkule shi ne ta faɗi wannan abubuwa.
Wanda ba mu fahimci wannan ba tun
Idan tana sauraron mu za ta iya tuntuɓar mu saboda a haɗa ta da malam ta yi bayani cikakke a san abubuwan da suke faruwa saboda a ƙara samun hanyoyin da ya kamata a ce an magance wannan matsalar.
Na'am, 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 na'am.
Mm. Allah ya saka da alkhairi malam. Na'am malam, sai daga nan take cewa mai daga Mama Ammar Kaduna Najeriya take cewa sa malam Allah ya saka da aljanna. Malam da Allah a ja da Allah a ringa take cewa malam da Allah ku yi kira ga malamai game da ranar Arfa da suke hana mutane zuwa masallacin Namira, su ce musu su zauna a haimominsu domin su za su yi musu jam'i. Bayan idar da sallah sai su yi musu sai su zauna suna musu sai su zauna su zama masu roƙo suna amshe ma mutane kuɗinsu. Sannan kuma waɗannan malamai kuma Suna ikirarin cewa su ahalus sunna ne. Wani jan hankali za a yi musu, malam?
To, la shakka masallacin Namira nan ne annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah ranar Arafa kafin ya shiga filin Arafa ya ci gaba da wato addu'o'insa har zuwa lokacin da ya baro Arafa. Amma babu wanda ya ce dole ne sai nan ne mutum zai yi sallah a wannan ranar. Da ya gwada annabin Allah ya yi masauki, kuma annabin Allah yakan sassauta. Musamman idan aka dubi ayyukansa na aikin hajji, musamman tsayuwansa Arafa, bai hau wannan dutsen ba, ya tsaya a gefen dutsen ne, kuma yake dukkan Arafa gurin tsayuwa ne. Saboda kada mutane su ɗauka cewa sai inda annabin Allah ya tsaya ne nan za mu je mu tsaya. Amma kuma mutum bai kamata ya hana mutane in suna da dama su je inda annabin Allah ya yi ibadar, wato inda ya tsaya, wato in ya yi inda ya sallah, kamar shi masallacin Namira, mutum yana da daman ya je, to bai kamata malami ya hana su ba, sai dai idan akwai wani abin da ake gudu na tsari da kuma yadda aka saka wa misali kowace ƙasa tana da tsarin da take yi. To musamman a aikin haji ko magabata sun yi la'akari da yin da'a wa shugaba a cikin wannan tafiyar. Idan muka lura abin da ya tabbata Bukhari da Muslim a kisan Abdullahi bin Mas'ud lokacin da Uthman yake cika sallah a Mina. A nan Abdullahi bin Mas'ud ya san cewa ba haka bane, amma ya je ya bi shi saboda kada a samu rarrabuwan kayi, cewa shi ɗin nan ya san cewa wannan abin ba haka bane, ga yanda ya kamata, amma ya ce a bi shi saboda rarrabuwa sharri ne. Hakan nan Abdullahi bin Umar an tambaye shi yaushe ya kamata a yi jifa a ranakun da wato daga ranar 11, 12, 13, ayyamu tashrik kenan, yake cewa wanda ya tambaye shi ka yi jifa idan shugaban ka ya yi. To ya matsa dai sai yake to mu a lokacin manzon Allah ga yadda muke yi. Saboda haka akwai abubuwan da ya kamata a yi la'akari da su a nan gurin. A la shakka annabin Allah ya tsaya a masallacin Namira, a nan ya yi sallan azahar da la'asar kafin ya shiga filin Arafa. To idan mutum yana da dama kuma ba a gudun cewa zai bata ko zai kawo wani rudani a cikin tsarin da aka yi, to abin da ya fi a ƙyale shi, ba malamai kawai ba, sai dai idan su shugabannin da aka jagorantar da su sun tsaya akan cewa ga mu tsarin da muke yi, za a shiga guri kaza saboda gudun cinkoso da yawan mutane kada a samu matsala, to wannan kuma sai a yi musu da'a a yi wannan abin, sai a je inda aka yanka, ba wai malamai kai fatawanka ko fahimtarka. Kuma ya kamata ita kanta ta yi musu kyakkyawan zato, su kuma su ji tsoron Allah yadda take cewa su yi ta amshe mutane kuɗi. Ban fahimci menene suke amshe wa mutane kuɗi, cewa suke a ba su kuɗin addu'a ko kuɗin ne?
Kuɗin addu'a da sunan yi musu addu'a.
Wannan ba daidai ba ne. Ai kai da shi da kai daidai kuke, kun je ne a gurin da Allah ta'ala yake son kowa ya roke shi. Kana da bukatan ka, kina da buƙatar ki, menene na wani sai wani malami ne zaki bashi kuɗi ya maki addu'a? Saboda haka wanda ya bayar shi ya karɓi, shi ya yadda. Babu cikin malamin da wanda yake da lamunin cewa Allah yana amsa addu'arsa, babu shi. Saboda haka a nan gurin kowa ya je a matsayin bawan Allah yake. Saboda haka mutum ya roki Allah, su kansu malamai su tsoron Allah, su umarci mutane su roki Allah, su gaya musu annabin Allah a wannan guri da a ce akwai wanda ya kamata ya wa mutane jagoran addu'a, annabin Allah ne ya kamata. Amma bai yi ba, cewa yayi da aka tambaye shi me ya kamata mu roka, ya ce annaba, hadisin da ya tabbata sunan na Tirmidhi, cewa yayi abin da ni da annabawa kafin ne suka yi roko, suka roka wannan rana ko addu'an da suke yawan yi, la ilaha illallah wa la sharika lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda kake kenan ashe nan a nan da a ce akwai wani wanda ya cancanci a ce za a yi jagorancin addu'a a wannan guri, da annabin Allah ne zai yi, amma bai yi ba, ya bar kowa ya roki Allah, ya ɗaga hannayensa ya faɗi bukatansa. Saboda ka wannan shi ne.
Allah ya saka alkhairi malam. Yana duk da ana nuna muna lokaci, amma za mu ɗan ari minti 2 kafin nan. Wannan tambayar da take cewa mijinmu yana kai 11 zuwa ƙarfe 12 kafin ya dawo gida. To mu kuma bacci yana ɗaukar mu, sai baya ta damu, kuma da yana ta damu ko da mun yi bacci ne.
Da muka yi magana ya ce a gajiya ce kawai take sa baya tada mu. Suke cewa kun muna tsoron haƙƙin shi da yake kanmu, ko yana ganin cewa ba ma biya masa haƙƙinsa ne, shi yasa yanzu baya tada mu. Wani shawarwari za a ba su, malam, a ƙarshe?
A to, ina gani ai babu wata matsala, tunda shi bai nuna cewa akwai wata matsala ba, kuma su a ɓangaren su suna ganin cewa duk abin da ya kamata su yi masa kafin ya dawo sun yi masa. Misali, hadisin da ya tabbata sunan Aisha radiyallahu anha take cewa, wanda asali ya zo a Sahih Muslim.
Na'am.
Kafin mu yi bacci nakan tanada wa annabin Allah wato abubuwa guda uku, wato kaman kwarya guda uku. Na ɗaya, wato ruwan da zai yi alwala da shi, da ruwan aswakinsa, da wanda zai kama ruwa da shi.
Na'am.
Saboda haka nakan tana, kaman dai kawai nakan tanada masa duk abin da zai iya buƙata lokacin da ya tashi cikin dare, ba sai ya tashe ni ba. Saboda haka idan wannan shine abin da suke yi, sun yi su abin da ya kamata, wanda suka san idan ya dawo ba sai ya je yana neman abu kaza a kicin ba, ba sai ya nemi ruwa ba, ba sai ya nemi kaza ba, duk abin da suka san yake buƙata sun tanada sun ajiye masa. Saboda shi ma haka, don tausayin kada ya zo ya tashe su, ya ba su suna bacci, kuma bai nuna cewa hakan ba daidai ba ne, wannan babu wani abu a ciki.
To idan abun ya yawaita, malam?
Wannan babu cewa Eh to, ai ya kamata su fahimci juna, tunda ai suna tare ne.
Na'am.
Eh, su fahimci menene ya faru, tunda idan zan fahimce ta cewa ta yi, sukan ce masa to me yasa baya tashi, sun ce gajiya ne ko wani abu, shi ma yakan ba da uzuri. To tunda haka ne, ina ganin babu wani abu a ciki.
To Allah ya saka da alkhairi, malam, muna godiya sosai da babu wannan lokaci. Da fatan dai kuma insha Allah za a kasance tare da mu a sati na gaba ran Asabar bi idnillahi. Muna godiya, malam. Allah ya saka da alkhairi.
Madalla, assalamu alaikum.
Ta yan uwa masu kallo da sauraro, duka dukkanin lokaci mun halinsa, su Malam Abdullahi daga Najeriya wanda ya turo da tambaya, da dai sauran yan uwa wanda suka turo da tambayoyinsu yanzu yanzu nan a lambar mu ta wasa, muna ba su haƙuri, insha Allah sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Asabar bi idnillah. Wanda muna ƙara tunatarwa cewa shirin fatawa na zo muku Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, sau huɗu a sati bi idnillah, a daidai ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 11 agogon Makkatul Mukarrama. Yawan masu kallo da sauraro, muna godiya sosai da kasancewa tare da mu da kuma wuri da mu da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka. Insha Allahu sai ku ci gaba da kasancewa tare da ita a sauran shirye-shiryenmu na wannan tasha taku ta Africa TV 3. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo muka yi tsaye, muke musu godiya, kama daga Malam Abdulhafiz wanda yake tare da mu a ɗaukar hoto, sai Ibn Majah injiniyan sauti, sai Ammar Muhammad Suleiman wake wanda yake turo min da tambayoyin naku, Malam Muhammad wanda shine injiniyan abun nan fitulu, sai Malam Jamal Attom wanda shi yake ba da umarnin wannan shiri. Hakan ba zan manta da Malam Ahmad Ishaq wanda shi ne yake ɗakin watsa shirye-shirye, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya tsara wannan shiri, da kuma madadin babban malamin Sheikh Dr. Shu'aibu Abubakar Idris, ni na gabatar da wannan shine ke cewa kusance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.